Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Lafiya ka kira ni zuwa nan?
Na san zaki mamaki da na kirawo ki kika zo wannan gurin. Amma na yi farin ciki da kwatance da komai gashi Allah ya kawo ki. Zaki yi tunanin cewa ya kamata na haɗu da ke a wani guri da kika saba gani na, kamar misalin gidana ko kuma inda kowa zai iya ganewa. To amma na zaɓi mu haɗu da ke a nan ne saboda wannan gurin shine gurin da ya fi dacewa da in kira ki domin mu tattauna irin maganar da nan gurin tafi dacewa da shi. Abu na farko da nake so in tambaye ki, duk lokacin da matata ta ce da ni za ta je ƙauye, na ga da ke take zuwa. Wannan ya tabbatar min da cewa akwai kyakkyawan aminci a tsakaninku da ke da ita. Abin da nake so in sani daga gare ki shine, shin ina kuke zuwa? Me kuma kuke zuwa yi? Me ke kai ku? Shine abin da nake so in sani.
Idan kana so ka san inda muke zuwa da dalilin da yake fitar da mu, kamata matarka za ka tambaya ba ni ba. Ka da kana tambayan ni, ai wannan ya zama munafurci.
Ban ga laifinki ba idan kika faɗi wannan abin ko kika kalle shi a matsayin munafunci. To amma abin da nake so ki sani, in har wannan ya tabbata munafunci ne, to yau ke ce babbar munafuka. Saboda ga ki ni da ke muna tsaye. Na kira ki kin zo har inda nake, kuma kamarori na biki san guda nawa ba ne a nan, duk suna ɗaukan hoton ki. Saboda haka ko da murmushi na sakan guda kika yi, yana daga cikin hotunan da na sa aka ɗaukan mun. In tunanin ki alaƙar ki da matata, zan yi amfani da waɗannan hotuna, zan raba alaƙar ki da ita. Zan tabbatar mata da cewa so na kiki, da haka kina bibiya ta. Kuma ya kamata ki gane, ki bi ni, ki min biyayya, ki min aiki. Ya fi alaƙar ki da matata, domin ni zan miki amfanin da matata ba za ta taɓa miki shi ba. Ki gane haka, ki yi tunani.
Idan kana tunanin waɗannan kalaman naka su za su raba da ni da ƙawata, don ka yi su a banza. Ni da matarka mun aminta da juna, ta aminta da ni, na aminta da ita, ba wanda zai shiga tsakaninmu.
Dakata, kafin ki tafi, ina so ki yi tunani. Na kira ki, lambata tana cikin wayarki, ko da kin goge ta na tabbata ba za ta bar kanki ba. Idan tunaninki kyakkyawan ya zo ba irin na yanzu ba, ki kira ni. Za mu yi aiki tare da ke, za ki mora. Hakan ya tabbatar min da cewa za ki min aiki. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko, za ki biyo ni. Ba ku san waye Musti ba.
Sai an buɗe min nima.
Ba matsala. Wato ni zan yi aikin kenan ko? Ina jinki. A bani labari ya ake ciki.
Nabila bata mutu ba. Ina tafiya mu ƙauye ganin malami da matarka idan baka manta ba. A nan muka haɗu da Nabila. Matarka bata gaya maka ba? Ko da shike tun a can na ji ita Nabila na roƙar matarka cewa kar ta sanar da kai cewa tana raye. To ni kuma ban ga dalilin da zai sa na ɓuyar ba.
Ba rashin mutuwar Nabila ya sa kika ga na haka ba. Aikin da kika yi shine ya fi bani mamaki. Kin burge ni. Ban yi tsammanin cewa za ki min aiki irin yadda nake so ki ba.
Haba, me zai hana? Harka ta business kuma da kuɗi? In ce in dai harka ce ta business ba matsala.
Gaskiya ne. Na kuma ji daɗin haka. Ina so in ga mutum ya mai da hankali akan aikinsa. That's very good. Me ma account number ki? Turo man shi yanzu, yi min text ya shigo wayata.
Okay. Kai na ma text ɗin?
Yi min text yanzu ta layi na nan sai na ga me ya kamata. Okay. Shi ne wannan ko?
Ya iso?
Ya shigo.
Good.
In mutum ya tsaya zai ga abubuwa a rayuwa na ci gaba. Wai ki bata ringin ne?
Ya iso, bai na duba. Wow! 250,000. Gaskiya abun yayi. Kai, Alhaji ka haɗu.
Karki mamaki. Ni haka nake. Ni ina da cika alƙawari matuƙar mutum ya kiyaye dokokina. In an saba min ne ba a jin daɗi.
In dai ta gefe na ne harkan business kuma da kuɗi ba wasa.
Wannan ba matsala ba ce ita.
Ashe haka take duniya, makashin kana tare da kai. Makashin ka, makashin.
Nabila, kin ƙara kyau.
Allah ko? Kai ka san mara kunya baya. Gaskiya gaya nan baka da kunya. Ko irin ladama nan ma baka yi?
Nabila, ki manta wannan wani abu ne ya faru, kin san rayuwa. Lokacin da na yi miki haka ina da ɗan damuwa ne, kake je ki tona mu asiri. Shi sa na yi ƙoƙarin kashe ki, to kuma tunda Allah ya sa kina da tsawon kwana ni ma dole in ji daɗi. Sa zuwa ci gaba da sabuwar rayuwa, ko biki gane ba ne ne?
To bari in gaya maka abin da baka sani ba yau ka sani. Na zo gurin nan ne don in ɗauki fansa. Alƙawarin kuɗin da aka mani ka kashe ni a ranar da zan karɓi wannan kuɗin. To na zo gurin nan ne don in ɗauki fansa a kanka.
Aba Nabila, yanzu ni da ke a nan ki ce kin kira ni ki ɗau fansa, ina ma laifin ki lallaɓa ni mu zauna lafiya. Ba zauna lafiya.
Haka ne, na san za ka yi mamaki. Kasancewa ta mace ko? To ina son in tabbatar maka ban zo gurin nan ba sai da ɗan rakiya.
Okay. Wa kenan?
Kashinka jikinka yake wata ranka kake kan tushiya ta ɓaɓɓake wata
Ahmad.
Kaga kamar a mafarki ko? To ba mu mutu ba.
Makashinka na tare da kai. Makashinka wanda ya san
Abin da ya sa na ce Rashida ta turo min kai nan domin ina so mu tattauna akan yadda al'amarin nan ya kasance. Kamar yadda ka sani, haƙiƙa ya yi amfani da abubuwa da dama na hikinkimu domin kautar da tunanin mutane kar hankalinsu ya kai su iya gane akwai hannun shi a cikin faruwar wannan al'amari. So, kamar yadda na faɗa maka, in ya iya ruwa bai iya laka ba. Kamar yadda ya amfani da nasa hikinkimin, so haka mu ma muna da namu hikimomin da za mu yi amfani da su domin mu kama shi cikin sauƙi, Mu gurfanar da shi a gaban kotu tare da ƙwararan hujjojin da za su tabbatar da shi a prison.
To alhamdulillah, yallaɓai, dukkan abubuwan da suka faru sun faru ne bisa irin yadda Musti ya kulle wani abu a zuciyarsa dangane da ni. Musti ya shirya min abubuwa da yawa wanda har ta kai ga neman rayuwata. Ya shirya min tuggu da har aka kai ni bakin ruwa, ya nemi ƙoƙarin ya kashe ni. Allah Ubangiji ya tseratar da ni ta hanyar haɗawa hannun wasu bayan Allah da ke wani ƙauye. A wannan lokacin na faɗa cikin halin ha'ula'i, na kasance na zama abnormal a wannan ƙauye. To daga baya kuma Allah ya taimake ni na dawo hayyacina. Ashe ita ma wannan yarinyar da yake turowa ta yi min abubuwa iri-iri wanda shi nake nemowa kuma a matsayinsa na aminina don ya samar min mafita, ashe shi ne ke turo ta. To ita ma ya yi ƙoƙarin aikata mata irin abin da ya aikata min. Ita ma dai Allah ya tseratar da ita. Lokacin da na ganta a wannan ƙauye, na titsiye ta, na dinga mata tambayoyi. A wannan lokacin ta dinga min bayani iri-iri na dukkan abubuwan da ta shirya min, wanda shi ne ya sa ta aikata haka. Kuma bayan haka har wannan abin ya yi tasiri akan matata. Ta yi ƙoƙari ta ga cewar ta bijire min. To daga baya dai da Allah ya sa ta dawo hankalinta, ne mata bayani, wanda haka nakan je gidan yanzu domin mu tattauna da ita akan irin abubuwan da ya kamata mu yi domin mu samu nasarar kama shi.
Gaskiya ne. Hakika kamar yadda ka faɗa, Musti yana da shegen wayo. Na fahimci haka a 'yar mu'amalar da ne da shi. So amma Hausawa sukan ce wai in ya iya ruwa bai iya laka ba. Kamar yadda yake ganin yana da wayo, wayansa a faifai nake kallon shi. So muna da ƙwararrun ma'aikata da za mu yi amfani da su wajen samun shi cikin sauƙi. Akwai hanyoyi biyu da nake so in yi amfani da su. Na farko, zan yi amfani da Rashida. Zan tura ta ta yi ƙoƙarin ƙulla alaƙa da shi ta hanyar nuna masa cewa ta san abin da ya faru. Matuƙar ya ji haka daga gare ta, so zai yi ƙoƙari wajen ganin ita ma ya ga bayanta. Zai yi ƙoƙari ya rinƙa bibiyar hanyoyin da zai kau da ita. Yana bibiyar ta, mu ma muna bibiyarsa. Za mu samu ƙwararrun ma'aikatan da za su kasance tare da ita a duk motsinta. Duk inda ya yi motsi na ƙoƙarin ƙulla wani abu, za mu sa mutanen da za su rinƙa bibiyarsa suna samun shaida tare da gane wa'anne mutane yake amfani da su don ya aiwatar da waccan manufa tasa. Yadda duk wani step da zai yi, akwai mutanenmu a tare da shi. Ka gane abin da nake nufi? Abu na biyu, ina so zan yi amfani da Rashida tare da Nabila. Zan sa Rashida ta ja shi bakin kogi, inda a wannan waje zai riski Nabila. So tun a wannan lokaci na tabbatar akwai yanayi da za mu gani a tare da shi wanda wannan kansa exhibit ne wanda za mu yi amfani da shi. Ka fahimce ni? So sannan hirarrakin da za su yi a wannan waje, akwai mic da za mu sa, za mu yi recording. Duk abin da za su tattauna muna da record, muna da shi a record. So wannan ma hujja ce ƙwaƙƙwara wacce za mu yi amfani da ita a kotu. Because of ka san shi alƙali abin da yake amfani da shi hujja. So matuƙar muna da hujjoji a hannu, ba mu da matsala. Ta haka za mu kama shi cikin sauƙi mu gurfanar da shi a gaban alƙali a kuma zartar masa da hukuncin da zai tafi prison. Wannan shine abin da nake tunanin za mu yi a kansa.